Assalamu alaikum warahmatullah. Haka nan kuma idan mutum ya samu kabewa ga ɗan kasuwan da al'amura suka tsaya, ko matar da ta rasa mijin aure, ko mijin da an yi an yi a mallake shi ya ƙi mallakuwa, ko kuma matar da ana so a ja hankalinta abin ya ƙi yiwuwa, to shikenan ana da samun kabewa guda ɗaya, za a rubuta falan mara yana wa aka bar na huwa kaɗana gurin minu a ran nan. In miji ake so a mallaka za a sa sunan shi, haka idan kasuwa ne za a sa a tijara, haka idan mutum abin da ya shafi jama'a ne zai sa annasu, haka in kuɗi ake so a karɓa gurin wani za a sa almalu. Idan mutum ya sa, mutum zai samu ruwan rijiyar kasuwa sai ya ɗebo. Idan ya ɗebo wannan ruwan rijiyar kasuwan, to sai da shi za a wanke rubutun. Idan an wanke rubutun, to sai mutum ya samu turaren salamu alaikum ko minti sudan ko kamfani, sai ya zuba a ciki, sai a yi wanka da shi. Ita kuma kabewan nan ana yin taushe da ita, sai a yi tuwon shinkafa, sai a raba ma almajirai sadaka. Wannan sirrin idan gida ne kuma ake so a sayar, za a je a yayyafa wannan ruwan rubutun, ko gona ko shago ko kanti ko mota, to duk dai abin da ake so a sayar, to za a je a yayyafa wannan rubutun a gurin. In kuma jama'a ne mutum ke so Allah ya kawo mashi a gidan shi, ko yana harkar makaranta ko yana harka na kasuwanci, to shi kenan zai yi wanka da wannan rubutun. To insha Allah mutum zai ga jama'a gabar da yamma, kudu da arewa akan harkar kasuwanci insha Allah. Wannan sirri shi ma sirri ne mujarrabi in Allah da neman ƙarin bayani ya kira 08130010609. Magana alarama wanda aka yi da ba wanda ake malakari da maji daɗin rauhanai Zaria.